الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum yan uwa, alhamdulillah. Yau za mu ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abin da ya faɗa akan falala na karanta la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana: Man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah jaa yawm al-qiyamah wa wajhu kal badri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya faɗa la ilaha illallah, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadu ma'aikin Allah ne. To wannan mutumin duk wanda ya faɗa ka mi'ata marra, so 100 a wuni, so 100, to ja'a yawmal qiyamati, wannan mutumin zai zo ranar alƙiyama wa wajhu kal badri, fuskarsa na kyalkyali kamar farin wata. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, afdalu zikiri, ya ce mafificin zikiri shine mutum ya ce la ilaha illallah, ma'ana ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Yana daga cikin sallah zikiri ne, na filfilin da muke zikiri ne, sadakokin da muke duk zikiri, yana cikin babin zikiri. Amma mafificin zikiri babba daga cikin zikirori shine la ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana cewa kuma wa afdalu du'ai, mafificin addu'a, mafificin addu'a shine kace alhamdulillah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce la ilaha illallah kalami, ya ce la ilaha illallah zance na ne, wa ana huwa, kuma ni ne shi, ji Allah. Man qalaha, duk wanda ya faɗa la ilaha illallah, dakhala hisni, hakika wannan ya shiga kiyayewa na. Wa man dakhala hisni, duk wanda kuma ya shiga kiyayewa na, amina min iqabi, ya aminta daga ukuba na. Allahu akbar. Duk wanda ya faɗa la ilaha illallah ya shiga kiyayewan sun ji Allah. Wa man dakhala hisni, duk wanda kuma ya shiga kiyayewan Allah, amina min iqabi, ya aminta daga ukuban Allah, in ji Allah da kansa a cikin hadisi, hadisul qudsi kenan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana: addu zakata abdanikum bi qawli la ilaha illallah, ku ba da zakkan jukkunan ku da yawan da faɗan la ilaha illallah. Ku ba da zakkan jiki. Ya za ba da zakkan jiki? Da ni da kai sai mu fara tunani ko za mu cire ido ne ko kunnen mu mu dinga sadaka. A'a, annabi ya ce bi qawli la ilaha, da faɗan la ilaha illallah, da karanta la ilaha illallah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin yaqulu la ilaha illallah muhammadur rasulullah illa qala Allah ta'ala sadaqa abdi, ana Allah la ilaha illa ana ushhidukum ya malaikati qad ghafartu lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana cewa ma min abdin, babu wani bawa da zai faɗa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ma'ana babu bauta da gaskiya sai Allah, Muhammadu rasulullah, annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, illa qala Allah ta'ala, sai face Allah ya ce da wannan bawa sadaka abdi, bawa na kai gaskiya, ana Allah, ni ne Allah, la ilaha illa ana, babu wani ubangiji sai ni, inji Allah. Ushidukum ya mala'ikati, ya ku mala'ikuna, na shaida maku, kad gafartu lahu, na gafarta masa, ma taqaddama, abin da ya gabata, min zambi, daga zunubansa, wa ma ta'akhkhara, da abin da ya jinkirta daga zunubansa. Allahu akbar. Yan uwa, mu yi riko da yawan karanta kalmar shahada. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illallah, duk wanda ya faɗa la ilaha illallah, dakhala khalisan, yana mai yadda, ya yi ikhlas, ya imani da wannan abin da ya faɗa, babu bauta da gaskiya sai Allah, to dakhala aljanna, ya shiga aljanna. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ke ƙara gaya mana cewa jaddadul iman bi qawli la ilaha illallah, ku jaddada imanin ku da yawan faɗan la ilaha illallah. Wato ku yi sabanta imani. Mun yadda da cewa babu bauta da gaskiya dukka kowane musulmi. Dama bambancin mu da wanda ba musulmi ba, kafiri kenan, bai yadda cewa la ilaha illallah. To duk wani musulmin da ya yadda, yana da cikin sunna annabi, mafi girman sunna annabi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta zikiri a kowane ali. Daga hadisin Aisha matansa, Ummul Mu'minin Aisha, take gaya mana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkuruna Allah fi jami'i ayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambatan Allah kowane ali, a kowane ali annabi yana ambatan Allah. Yadhkuruna Allah fi jami'i, a kowane lokaci annabi yana ambatan Allah. To dan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu jaddada imanin mu.
Mu sabanta shi, mu yi renew ɗin imani mu da yawan faɗan la ilaha illallah. Kana tafiya ne kana faɗan la ilaha illallah, kana karanta la ilaha illallah, kalmar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku lizimta ma ko ku naƙala ma yan uwanku wanda ya zo rasuwa, wanda ya zo daga cikin yan uwanku wanda ya zo mutuwa zai rasu, ku dinga faɗan la ilaha illallah saboda wannan ya samu ya faɗa la ilaha illallah. Duk wanda ku gan yana cikin halin mutuwa zai rasu, to ku dinga faɗan, ku dinga karanta la ilaha illallah a gabansa har shi ma ya faɗe shi. Saboda idan ya faɗe shi, dakhala aljanna, ya riga ma shiga aljanna. Man kana akhir kalamu la ilaha illallah dakhala aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana cewa duk wanda ƙarshen kalmarsa ya kasance la ilaha illallah, to dakhala aljanna, ya shiga aljanna. Allahu akbar. Allah ya sa ƙarshen kalmar mu ya kasance la ilaha illallah, musamman ma iyayen maza da mata, wanda duk wanda ya taka shekara 50, 60, to kowa ya mai da hankali mu yi riko da kalmar shahada. Kai atta yaro da ƙarami da mata, duk ya kake, ka yi riko da kalmar shahada. Matukar ka balaga, to duniya ya riga gama da kai. Ba abin da za ka kai lahira kamar yadda da tauhidi, kuma babu wani tauhidi wanda ke sama da wannan kalmar shahada la ilaha illallah. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Allahu ahad, Allah ɗaya ne, babu bautawa da gaskiya sai shi. To mu yi riko da karanta shi. Dan aka duk wanda kuma duk abin da ka gan ka lizimta kana yawan yi, za ga ya maka sauƙi. Saɓani wanda bai saba yin abun ba. Duk wani abu ma, ko karanta Alƙur'ani ne, idan ka yawan karanta Alƙur'ani, kai mutum ne mai karanta Alƙur'ani, saɓani wanda bai yin irin ka, za ga ya masa wuya da kai da kake karanta ba, akwai bambanci saboda yawan maimaitawa. To yawan maimaici, sabo yana sa mutum ka gan duk abin da ya zo ya abin ya masa sauƙi. To don haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya sa kalmar shahada la ilaha illallah ya zama mana sauƙi mu yi riko da shi, kuma Allah ya sa mu cika da wannan kalmar shahada, mu cika da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah. Na'am, masha Allah.